Dole sai da su. Wannan yake nuna ma babban kuskuren da da yawa daga cikin Hausawa, Hausa Fulani muke yi. Kana da matarka ɗaya, ita ma dai haka ake ta faɗi tashi a samu abin da an kai lalura. Kwatsam don kaji ai wata 100,000 ko 200 aljihunka, sai ka ce aure za ka ƙara. Yaranka ba kula da makarantar ta addini ba, ba kula ta boko ba. In ɗanka ya zo kusa ga wani ma sai ya ɗan datse hancin shi, saboda me? Ba daɗi, ba a yi mai wankan kirki, ba ɗan turaren da ake sa mai, ga nan kamar almajiri. Amma kuma aure za ka ƙara. Kila in kai auren nan ɗakin ka ne za ka bata, duk bai dame ka ba. In ka yi nan yara su yi nan ru, in ka dawo yara su yi nan ru. Wanda suka fara girma su kwana zauren wani ko ɗakin wasu, daga nan ma ba san da suke kwana ba. Wannan kuskure ne. Wanda ma bai auren farko ba, wanda ya fi kowa buƙatar aure shine matashi. Annabi ya ce in baya da abin auren ya yi haƙuri. Ina kai da kana da auren. Shi yasa za mu gaskiya cikin manyan matsalolinmu na tarbiyya shine da yawa daga cikin iyaye ba su iya ɗaukar takalif, nauye-nauye da ɗawainiya da hidindimu na yaransu. Ba ka yi musu tufafi yadda ya kamata, ba ka yi ba su abinci yadda ya kamata, ba ka yi kula da lafiyarsu yadda ya kamata, ba ka yi kula da karatun suna da boko yadda ya kamata, ba ka iya ba su mazauni yadda ya kamata. Ila mamarsu a wata ba ka yi bata ₦2,000 ta sai 'yan kayan shafe-shafe da turarurruka. In dai ka kawo ɗan gumin nan da ɗan geron nan, shi ke nan ma cefa ne ta gane. Amma sai ka ce aure za ka ƙara. Zalunci dai za ka yi.
Gaskiya.
Wannan na magana ƙara aure sai ka ce wai sunna. Sunna? Ita ce kaɗai sunna wannan? Saboda haka ba haka ake sunna ba. In kai wannan auren ba sunnan annabi kai ba. Dan shi annabi sallallahu alaihi wasallam bai da buƙatar yara marasa tarbiyya. Kuna buƙatar su?